Za a kashe ni, za a yi attack ɗina, ni na san an ka takarda ɗaiɗai ya kai sau 27. Akwai ran da aka kawo na ɗauka, ina shiga gida, na dawo daga ta'alim, daga wa'azi, ƙarfe 1:30 na dare na shiga gida. Ina karanta takardar sai na ajiye a gefe, sai na yi azkar, sai na kwanta na yi bacci. Iyali na ta shigo ɗaki ta ɗauki takardar sai ta karanta, sai ta ga ana rantsuwan wai za a kashe ni wallahi a daren nan, kuma ni na yi bacci. Har gari ya waye asuba ta yi ba ta yi baccin ba. Wai tana mamaki na yi bacci. In tashi da asuba na fita sallah na dawo, ta ce kuma ka yi bacci? Na ce me? Baka karanta ka da ba? Na ce na karanta. Me a ciki? Na ce kaza aka ce. Kuma ka iya bacci? Na ce to raina a hannun wa yake, ba hannun Allah yake ba? Kuma duk karantar da jama'a da muke cewa ba mai ɗaukar ranka sai Allah, ba mai rayarwa sai Allah. In kun muka firgita ai mun zama ba da gaske muke ba. Ai a yanzu da muke raye ba wai makiyin mu na so ba ne, a'a lokacin ne bai yi ba. Law sabara alqatilu lamata almaqtul. Har fa a BBC an shiga shekara 4 suka wuce an ce a kashe ni ko? Ya hana na karantar da addini? Bai hana a karantar ba. A dokar da na saka a lokacin ina ofis ya sa na canja ta? Bai sa ba. Ba wai mutum bai son ransa ba ne, a'a, ran nan a hannun Allah yake, ba dan adam da ya sai maka wani abu. Inda makiya ko mahassada da muke da su suna da iko a kan ranmu, wallahi da gabanin kashi 1 cikin 100 nan kusan mu da mun bar duniya.